Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 51. Wani duka ƙirjinta ya tare da jin wani irin matsanancin kishi da tashin hankali. Bata iya cewa komai ba kuma bata tashi ta fita ba. Ajiye wayar sa yayi a gefe tare da kallon ta a karo na biyu na kusan saƙon 5 sannan ya ce, "Indeed, she's very beautiful lady, sai dai babu tarbiyya. Ƙwaƙwalwar cushe take da girman kai da a cikin zuciyarsa. Miƙewa tayi ta soma tafiya a hankali har ta kai ƙofa, sai yayi tunanin yanzu haka tana iya fita ta kira Hajiya a waya. Shi kuma ba tashin hankali yake so a wannan yanayin ba. Muhibba, ya kira sunan. A karo na biyu ta kuma jin wani ƙululu ya tsaya mata a maƙoshi jin sunan da ya kira sunanta. Bai ma iya kiran sunanta da kyau ba. Habboba, ta faɗi a fusace bayan ta zuba masa kyawawan idanunta. Murmushi yayi don ya fahimci abin yayi mata ciwo. "I'm sorry," ya furta yana mai taɓa hanci. Wani dariyar na son kuɓuce masa. Dawo ki zauna amaryata muyi magana, ya faɗi yana mai nuna mata kujerar kusa da shi. Sai da ta kalli kujerar sannan a hankali ta taka ta isa wajen ta zauna tana cika tana batsewa. Ni fa ya kamata na yi fushi ba ke ba. Da gefen idanu ta kalle su tana faɗin, "Oh, haka ma zaka ce?" Eh, kin shigo babu ko sallama bare kuma gaisuwa. Bayan ni ɗin babban baƙon ki ne. Hakan ne yasa ka faɗa min magana? Ta faɗi tana wasa da jelar gashinta da ya leƙo ta cikin gyalenta. Da na ce miki mai? Kau da kai tayi don ko a mafarki bata son tunowa yana da mata. To ya kike? Ya kuma shirye-shiryen biki? Alhamdulillah. Kiyi haƙuri. Na so na zo mu tattauna tuntuni amma kuma hakan bai samu ba sai yanzu. Kuma baka da waya ko? Ko sau ɗaya ka kira ni ne? Girgiza kai yayi yana mai faɗin, na amince na yi laifi amma a yi min afuwa. Kin ji amaryata? Murmushi tayi tana faɗin, na haƙura amma sai ka ci abinci. An gama, my dear. My dear ɗin da ya ce mata ya sa ta ji kanta ya ƙara ƙato. Sai da ya ci abincin sosai sannan ta zuba masa ruwa ya wanke hannunsa yana mai faɗin, "Thanks." Duk ya cinye abincin guda sinasir guda uku, duk da na ƙanana ne mara nauyi ko kaɗan. Naman ne ya ci guda biyu kawai ya wanke hannunsa ya kuma faɗin, "Thanks again, amaryata." Ya faɗi yana mata murmushi. "You are welcome," ta faɗi tana wani fari da idanu daidai lokacin da wayar ta yi ƙara. Kallon wayar ta yi ganin mahaifiyarta ke kiranta sai ta yi picking ta kara a kunne. Eh, gashi nan yanzu ya gama cin abinci. Yanzu zan kawo shi. Tana gama faɗin hakan ta yanke wayar. Mu je ciki ku gaisa da Ummi da ƴan uwanta. Okay, ban few minutes na canza kaya sai in fito. Okay, shine abin da ta ce tare da ƙara gyara zama akan kujera. Ɗan kallon ta yayi sai kuma ya miƙe ya shige bedroom inda Majid ya ajiye masa akwatin kayansa. Tana nan falo har ya canza kaya ya fito. Wata sky blue yadi ya saka irin mai taushin nan kuma transparent dan hatta vest ɗin da ya saka a ciki ana iya hangowa. Ta ce masa, kayi kyau. Har na kai ki? Ya faɗi yana kallon ta. Ka fi ni mana. Ka yi mana pictures. Karɓa yayi tare da yi masa hoton yana kallon ta, ita ma tana kallon sa. With his surprise kawai ya ji ta kwanto a ƙirjinsa har da lumshe idanu. Shi kuma ya ɗauke su hoto a haka. Haka suka yi ta yin style yana ɗaukar su. Sun ɓata lokaci wajen ɗaukar hoto kamun suka fita domin zuwa side ɗin Ummi mahaifiyarta. Kasancewar gaba ɗaya babu bare a ciki don duk dangi ɗaya ne. Da mahaifiyar Habboba da mahaifiyar Khalil uwa ɗaya suke uba kowa da nasa. Yana shiga ɗakin ya ji kansa na neman juyawa saboda wani irin mahaukaciyar guɗa da gaba ɗaya 'yan ɗakin suka saki. Sannan suka hau yi musu wanka da turare. Aisha ƙanwarsa da kuma yayyen Hajiya da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma 'yan uwa da 'ya'yan ƙanne suka hau yi musu liƙi kamar kuɗi. Kamar kuɗi su yi kuka don both family uwa da uba akwai dukiya. A ranar da Khalil sai da ya ji jikinsa ya tsami tsabar yadda aka yi ta jansa kamar igiya. Shine can gaida can dangin can gidan ma dangin Habboba, dangin baban Habboba kuma kuɗin jikinsa sun yi kuka. Ba shi ya samu sukuni ba. Ba shi ya samu sukunin yin waya da annurin ransa ba sai can wajajen 10 na dare. Ringing ɗaya biyu ta yi picking tare da faɗin, "Happiness." Cike da wani irin salo mai tafe da shagwaɓa. "Na'am, mine," ya amsa yana mai sakin Miƙa don gaba ɗaya muryarta ya kashe masa jiki. Tun da rana nake ta kallon wayata ina ta jiran kiranka. Da na ji ringing nake zuwa da gudu, amma sai in ga ba kai ba ne. I'm sorry wife, wallahi mutane suka cika inda nake. Gashi kuma daga can sai in yi can ina gaido da dangi tunda na sauka. Shi yasa ban samu sararin kiran ki ba. Amma kina cikin zuciyata. To ya mutanen Maidugurin da kuma shirye-shiryen biki? Alhamdulillah. Ina twins ɗina? Ga su nan suna bacci kusa da ni. Sun yi kewarka. Ni ma na yi kewarsu sosai. Duk ba daɗi nake ji saboda bana tare da ku. Amma insha Allah jibi ina nan dawowa. To ya ƙanwar tawa? Bari idan mun gama waya zan tura miki namba ɗinta sai ki tambaye ta da kanki. Ni yanzu kira ne domin in yi hira da matata in ji daɗi ko na samu na yi bacci mai daɗi. To shikenan, na ji. Daga nan suka tsunduma kogin soyayya. Ba su suka kammala waya ba sai past 11 am. Washe gari da sassafe Hajiya ta kira Khalil a waya, don ita ma sau ɗaya suka yi waya jiya lokacin da ya haɗa su magana da wata tsohuwa. Katse kiran yayi sannan ya kira ta. Bugu ɗaya ta amsa kiran tana yin sallama. Hajiya, ina kwana, an tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Na kira ka ne domin in tambaye ka ina zaka saka Habboba. Domin yanzu maganar da nake maka ba mu jima da magana da mahaifiyarta ba, 'yan kawo kaya suna hanya tun asuba. Ɗan shiru yayi Khalil don har ga Allah ya manta da maganar wajen zama. Hajiya za ta zauna ne a nan ɓangaren ki a sashe na kamun a yi mata nata ginin a filin gaban sashen ya Abdulhakim. Wani mahaukacin harara Hajiya ta jefi wayar da shi kamar Khalil ɗin take gani take faɗin, to ubanka yayi kaɗan. Ni ke aurenta za ta zauna min a sashi? To saurare ni da kyau. Ka kira matarka, ka kira ƴan uwanta su zo su kwashe kayanta na falon ƙasa kaf da bedrooms ɗinta. Nan Habboba za ta zauna. Idan ya so idan ka gama ginin sai ta dawo. Wannan shine hukunci na. Da sauri Khalil ya ce, Hajiya, dan katse shi tayi tare da faɗin, wallahi tallahi yanda na ce haka za a yi. Zan iya ara muku guest room ɗin Alhaji domin ku saka kayan a can. To shikenan Hajiya, Khalil ya faɗi a sanyaye, yana jin babu daɗi a cikin zuciyarsa. Da ƙyar ya iya samun ƙwarin gwiwar kiran Sara a waya. Kai tsaye bai tunkare ta da magana ba sai da ya gama kashe mata jiki da maganganun soyayya da kwantar da hankali sannan ya ce, Mine, don Allah ina neman wata alfarma. Faɗi maganar ka kai tsaye ko in ce maka umarninka. Babu wata alfarma tsakanina da kai sai umarni. A hankali ya ce, na gode sosai, Allah ya miki albarka ya saka da alkhairi. Sai kuma ya shiru na wasu sakanni kamin ya ce, don Allah dama aron ɗakunan ki na ƙasa nake so. Zan ɗan ajiye yarinyar nan ne kamun na yi mata nata. Insha Allah ba zai wuce 3 months ba. Wani murmushi ta saki tare da faɗin, dama wannan magana ce ka kasa faɗi kai tsaye? Babu komai Happiness. Ta zo mu yi ta zama tare. Fata na dai Allah ya ba mu zaman lafiya ya kau da shaiɗan da fitina. Yanzu zan kira su Na'ima su zo su taya ni kwashe kayan. Ɗif Khalil ya ɗauke wuta yana mai jin wani irin ƙima da darajar Sara na ƙara ninkuwa a cikin zuciyarsa. Sara, idan har ni zan ɗaga miki ƙafa ki shiga aljanna, wallahi na ɗage ta har abada. Ƙofofin alkhairi da lada su ta zuwa gare ki. Aljanna ita ce sakamakon abin da kike min. Bakina ba zai iya misalta yadda nake jin ki a cikin zuciyata ba. Ke na mallaka miki ni gaba ɗaya. Ki yanda kika ga dama da ni. Zarar ya Sara tayi tana faɗin, idan har ba zan iya yi maka biyayya ba, to ban ga amfani na a wannan duniyar ba. Idan za ka yi min magana, ka yi shi kai tsaye cike da umarni. Ni ɗin mai biyayya ne ga maganarka. Idan har bai saɓa wa mahalicci ba. Ina son ki Sara, ina ƙaunar ki sosai. Khalil ya faɗi yana jin kamar ya fashe da kuka. Bayan sun gama waya da Khalil sai ta kira su Na'ima da Hassana kawai domin su taya ta kwashe kayan. Sai dai bayan kamar mintuna 30 ta fito domin zuwa sashen Hajiya a yi aiki tare da ita. Sai ta taras da maza huɗu cikin jeans baƙi da orange ɗin t-shirt mai rubuce da sunan kamfanin da suke aiki a jiki. Ina kwana madam, oga ne ya kira ya turo mu mu zo mu kwashe kaya zuwa wani ɗakin a cikin gidan nan. Murmushi tayi tare da faɗin, babu matsala, ku ban mintuna 2 ina zuwa. Ta faɗi haka ne tare da komawa ciki ta kira su Na'ima ta ce su yi zaman su ba sai sun zo ba. Su bari gobe sai su zo biki, Khalil ya riga ya turo masu kwashe kaya. Bayan ta katse kiran sai ta kira Khalil. Katse kiran yayi sannan ya kira ta. Bugu ɗaya ta ɗaga tana faɗin, Happiness, na ga ka turo masu kwashe kayan ma. Daga can yake, ke da su Na'ima ba za ku taɓa iya kwashe kayan ba, shi yasa na kira kamfani kawai. Ki je wajen Hajiya za ta baki makullin guest room ɗin Alhaji. A can za ku saka kayan, ki kula min da kanki kin ji?
Insha Allah. Sannan ta kashe wayar ta fito ta yi side ɗin Hajiya. Sai soye-soyen kaji da ƙatuwar sa da aka yanka da raguna huɗu suke yi. Bayan ta gaishe da su da aiki sannan ta nufi ɗakin Hajiya. Ita da ƴan uwanta su Anty Yagana da kuma wasu daga Maiduguri ne a ɗakin, sai hira suke suna dariya. Har ƙasa ta gaishe su sannan ta yi wa Hajiya maganar ɗan makullin sashen Alhaji. Miƙo mata makullin ta yi tare da faɗin, ki tabbatar an share komai. Insha Allah, Sara ta faɗi tare da ficewa daga ɗakin. Anty Yana da Anty Falmata suka kalli juna. Anty Falmata ta ce, haba ya Bilki, ni sam ban san ki da wannan halin ba. Ki sassauta wa yarinyar nan, wallahi yarinya ce mai hankali da nutsuwa. A wannan zamanin da muke ciki ka samu surka mai haƙuri da biyayya irin matar Khalil, ai wallahi sai dai godiyar Ubangiji. Ke da kanki kamun shaiɗaniyar ƙanwarta ta lalata komai kin sha kiran mu a waya kina shaida mata Khalil yayi sa'ar mata. Ta ɗauke ki tamkar mahaifiyarta kirki. Kar ki manta laifin wani bai taɓa shafar wani ba. Ki yi haƙuri ki bar abin da ya wuce ya wuce, kar wata rana ki ji kunya. Yarinyar nan bata yi maki komai ba. Ƙanwarta ce ta yi maki laifi kuma kin san cewar babu hannunta a ciki. Dan ita ma kanta ba ƙyale ta tayi ba. Taɓe baki Hajiya tayi tana faɗin, ba ku san yadda nake jin ciwo a raina ba ne. Aina'u ta saka gaba ɗaya ban ganin alkhairin yarinyar nan. Ta saka ta fita daga raina. Ni kaina wani lokacin ina jin kamar in tausaya mata in bar komai ya wuce. Amma idan na tuna kisan wulaƙancin da Aina'u ta yi wa Nafisa da mijinta da kuma jaririyarsu, ta kuma raba ni da 'ya'yana na shekaru 2, sai in ji duk na tsani zuri'arsu gaba ɗaya. Anty Yana ta ce, Hajiya, haƙuri zaki, an riga da an zama ɗaya tunda har kina da jikoki daga gare ta. Kun riga kun cakuɗu har abada. Shiru Hajiya ta yi bata kuma cewa komai ba. A can Maiduguri kuwa tun safe aka kafa tantuna a harabar gidan nasu, aka shimfiɗa kilishi na alfarma, aka ajiye kujeru na gani na faɗa, irin kujerun nan ne masu laushi. Gaba ɗaya an zagaye wurin da kwalliyoyin zamani tare da na al'adun Shuwa Arab. Cikin kujerun kuwa a tsakiyar kujerun akwai na ango da amarya wanda sunayensu ke rubuce a kansu, sai ƙawayen amarya. Gaba ɗaya filin ta kowane kusurwa cikin flowers ne a kaskon turaren wuta wanda ke ci yana fitar da hayaƙin ƙamshi. Tun daga aka haifi Khalil sau ɗaya ya taɓa ganin wannan bikin al'adar. Akhi Majid ne ya shigo tare da faɗin, sun iso tun ɗazu, yanzu zan je in ɗauko su a hotel ɗin da suka sauka. Da mamaki Khalil ke kallon Majid tare da faɗin, su waye kenan? Sorry, na manta in faɗa maka, na kira abokanka na Kaduna, yanzu haka suna hotel domin bikin da za a yi yanzu. Dole muna buƙatar su. Inna lillahi, ni fa ban taɓa ba su labarin zan ƙara aure ba. Ai su ma sun yi ƙorafin hakan, amma sun ce halinka ne don ko na farkon ma baka faɗa musu ba. Kuma ka san wane ne ya kira su? Abu Turab. Waro idanu Khalil yayi tare da faɗin, inna lillah, gaskiya ka kashe ni Majid. Yaushe rabon ko waya muyi da shi? Ai suna can gaba ɗaya suna jiran ka. Faɗin Majid. Mu je kawai, Khalil ya faɗi yana tura Majid ɗin gaba. Shi ya fara tura ƙofar ɗakin da suke ciki, a hankali ya turo kansa. Ƙwam ya ji an jeho sa da takalmi a tsakiyar kai. Da sauri ya tura ƙofar ta buɗe gaba ɗaya yana mai sosa kansa tare da faɗin, oh, Sara da Habboba za su kashe muku ne. Abu Turab da ke bayansa ya tallabi ƙeyarsa tare da faɗin, Khalil, kai ɗan iskan aboki ne wallahi, sam baka da mutunci. Ko dan kayi kuɗi shi yasa duk ka watsar da mu? Dr. Kamal kuwa cewa ya, ku bari in baku labarin ɗan iskan nan. Muna gari ɗaya, asibiti ɗaya, amma sai in kwashi sati ban gansa ba. Sai dai idan tiyata za mu yi tare shine nake samun damar ganin sa. Yanda kuka san wani mace haka yake behaving. Dariya Khalil yayi tare da zama a kan gadon yana mai faɗin, duk abin da za ku ce yau shiru zan yi. Saboda ka san baka da gaskiya ba? Da ba don Abu Turab ya kira mu ba sai dai mu ji a sama ka sake aure. Duk da na farkon ma baka faɗa mana ba. Yanzu dai don Allah a yi min haƙuri, daga yau zan gyara. Allah ya sa. Gaba ɗaya suka haɗa baki suka faɗi. Daga nan kuwa aka hau hirar yaushe gamo da kuma tuno lokacin ƙuruciya. Su bakwai ne: Abu Turab, Dr. Kamal, Nasir, Bash, Muhammad, Imran, Khalil sai Majid. Cikon na bakwai duk da shi ba abokinsa ba ne. A nan Khalil ya yi shirin wushe-wushe kasancewar Majid ya koma ya ɗauko masa kayansa a gida. Kiran da ka riƙa yi musu a waya ne ya saka cikin sauri suka gama shiryawa cikin ankon ash ɗin shaddar da suka yi. Sai da na kalli kalar emerald green ne wanda ya ji na Khalil kalar green ne wanda ya ji wani irin ɗinki mai matuƙar kyau da ya hau kayan da kuma jikinsa. Baƙin hula ya saka da baƙin half cover shoe mai kwalliyar touch of green ɗin.
Gaba ɗayansu sai ƙamshin turare suke, kowannensu aljihunsa cike yake da ƴan dubu-dubu da kuma 500-500. Har cikin gidan motoci yayi fakin suka fito, sai kallo ya koma sama. Gaba ɗaya gidan ya ɗauki guɗa. Sanyayyar waƙar Larabawa aka sanya masu suka iso har wajen zaman su. Kowa ya zauna a inda ya ga sunansa a rubuce. Bayan kamar mintuna 5 sai ga Aisha ƙanwar Khalil hannu riƙe da na amarya, wacce ta ci uban kwalliya da white and touch of green lafaya. Hatta fuskanta a rufe yake. A hannun wata yayar mahaifiyar amarya ta damƙa ta. Ita kuma yayar mahaifiyar tata ta kai ta wajen zamanta kusa da ango ta ajiye. Ƙawayen amarya ma shiga suka yi ta fararen lafaya mai zanen fulawa green, kowacce ta zubo da gashinta, kuma dama ga su farare kuma kyawawa. Bayan zaman amarya sai ƴan uwa da abokan arziki suka hau yi wa amarya liƙin kuɗi da kuma gudunmawarsu. Bayan sun gama nasu sai Khalil ya tashi shi ma ya soma yin nasa. Tun daga tsakiyar kanta kuɗi ke zuba har ƙasa. Nan da nan abokansa su ma suka tashi suka soma haukan liƙi. Tuni wuri ya ɗauki wani irin ihu da guɗa. Haka taro ya ci gaba da gudana. Shahararriyar mawaƙiyar nan Nada ta waƙe amarya da ango. An yi ɓarin naira kamar ba nemo su ake yi ba. A daren social media ta fashe da wannan taron bikin, domin ƙawaye da ƴan uwan amarya suka dinga ɗaurawa a duk wata kafa ta sada zumunta. Washe gari bayan sakowa daga sallar Juma'a aka ɗaura aure Ibrahim Khalilullah da amaryarsa Ramlat Habboba Yusuf akan sadaki ₦2 miliyan. Sara ita ta fara kiransa a waya ta yi masa Allah ya sanya alkhairi. Jiya da ƙyar ta iya bacci saboda ganin shagalin bikin da aka yi a social media. Sai da ta yi dana sanin hawa ta gani. Babu abin da ke mata gizo sai lokacin da Khalil ke buɗe fuskan Habboba, fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi. Gaban Sara sai da ya faɗi lokacin da ta yi arba da fuskan Habboba sabida tsananin kyawun da ta yi. Ta fi awa tana kallon kanta a cikin madubi. Duk da kasancewar ita ma fara ce tas kuma kyakkyawa ta buga a jarida. Bata fi ni komai ba, ta faɗi tare da bawa kanta ƙwarin gwiwa. Jirgin ƙarfe 5 suka bi Khalil da abokansa, Habboba da ƙawayenta biyu da iyayenta guda huɗu. Sai sauran kayan Habboba na turare da cincin dublan da alkaki. Isha'i a ƙofar gida ta yi musu.